Assalamu alaikum yan uwa na dukkanin duniya baki ɗaya, muna miƙa muku dubin gaisuwa daga naku Musa na Kowa TV. Wannan bidiyon namu za mu yi shi akan yadda za ka iya kallon status ɗin mutum na WhatsApp ba tare da ya sani ba. Ma'ana zai iya sa status a WhatsApp, za ka iya zuwa ka kalla, amma kuma ba zai kalla ka kalla ba. Ma'ana ba zai kalle ka a cikin list ɗin views wanda suka kalla ba. To kai ko da a ce ka kalla, ba zai yiwu ya ganka ba kai ɗin idan ka yi ka kulle. Saboda akwai wanda za ku ga mutane wani ko baya hawa online, to amma kuma yana hawa, to yana so ya kalla wannan ɗin wani, to kuma in ya shiga ya kalla ɗin zai gan shi gashi nan ya hau online kuma baya masa magana. To wannan hanya ce wadda za mu bi za ku kalla insha Allah. Ko da a ce ka buɗe ka kalla, ka yi download nashi, ka ɗauke shi ma, ba zai kalla ka kalla ba, sai dai kalla wasu mutane, amma kai ɗin ba zai kalle ka a ciki ba. To wannan bidiyon namu za mu yi shi insha Allah akan haka, sai a biyo mu cikin bidiyon namu a kalla yadda ake. In kuma ka iya, masha Allah, in baka iya ba sai ka koya, in ka manta kuma sai ka tuna. To masha Allah, gashi nan yanzu za mu shiga cikin WhatsApp namu wanda muka sa status ɗin akai. Wannan WhatsApp ɗin ne, gashi nan mun sa status yana sending. Yawa, gashi nan ya tafi. Gashi nan dai kowa ya kalla dai nan wajen, ko mutum ɗaya bai kalla ba. Eh, gashi nan ko mutum ɗaya bai kalla ba. To yanzu za mu je wani WhatsApp daban, a misali wani kenan. Za mu shiga wannan WhatsApp ɗin, za mu gwada da shi. To in kun kula nan wajen, gashi nan Musa Taylor just now ya sa status yanzu yanzu kenan, ko minti ɗaya bai yi ba. Yanzu muna buɗewa zai nuna wane ya kalla. To amma kafin mu buɗe, za mu nuna yadda za ka yi ka kulle, ko da ka buɗe ba zai kalla ka buɗe ba. Sai ka zo ka shiga nan wajen ɗisa-ɗisa ƙwaya ukun nan. Bayan ka shiga, sai ka zo ka shiga settings. Bayan ka shiga, a cikin zaɓuɓɓuka ga nan inda aka sa account, sai ka shiga. Bayan ka shiga account, sai ka shiga na sama gaba ɗaya waje mai kwaɗo. To bayan ka shiga nan zaɓuka da dama, sai ka zo ka danna nan wajen inda ka kalla an ɗan yi halama ta koren abu, gashi nan na tick wannan, sai ka zo ka kulle shi. Yana ɗan searching. To bayan ka kulle shi sai ka fita. Kowa dai ya gane wajen. Wannan shine in ka danna, ko da ka kalla status na mutum ba zai kalla ka kalla ba. Nan gashi nan za mu sake maimaitawa. Ka shiga nan, sai ka zo ka shiga nan settings. Bayan ka shiga, sai ka zo ka shiga nan account. Bayan ka shiga, sai ka zo ka shiga nan wajen nan, gashi nan. Bayan ka shiga nan, sai ka zo ka duba cikin zaɓukan nan, nan inda aka sa tick wannan, gashi nan waje kullewa da buɗe wannan, amma yanzu mun kulle shi, gashi nan wannan yanzu mun kulle shi mu ɗin. Sai ka zo ka shige shi, amma mun danna. To bayan ka kulle, sai ka zo ka duba duk status ɗin wanda kake so ka kalla ka buɗe. Gashi nan Musa Tela ya sa yayi minti 2 da sawa, sai mu buɗe. Gashi nan mun buɗe mun kalla, ya sa my mom. Kowa dai gashi nan dai ya sa shi minti 2 mun kalla. To sai ka fita. Yanzu kallon da yi, ko da a ce ya yi comment, ba zai nuna masa ya kalla ba, sai dai kawai zai kalla comment ɗin ya zo akan status ɗin. Za mu koma can mu gani. Kun ga wani ne ya kalla ba mu ba. Kun ga an ce mutum ɗaya ya kalla minti 1 da suka wuce. Kaka Ali ya kalla, gashi nan minti 1 da suka wuce mutum ɗaya gashi nan ya kalla, amma kuma wancan ɗin ba zai taɓa zuwa masa akan wane ya kalla ba. Za mu shiga wani WhatsApp again mu kalla, kamar wannan WhatsApp ɗin gashi nan, za mu shiga mu kalla a ciki. Gashi nan za mu kalla yanzu. Gashi nan ya sa my mom. Kowa dai ya kalla dai, gashi nan ya sa my mom.
Yanzu muna zuwa za mu kalla wannan WhatsApp ɗin, shi ma ya kalla. Kun ga gashi nan ya kama mutum biyu just now, shi ma ya kalla. Amma kuma wancan WhatsApp ɗin wannan da yake shi mun kulle, ko da a ce ya kalla ba zai nuna ya kalla ba. Da yake sunan WhatsApp ɗin wannan mun same a jiki, ɗan samari muka sa a jiki. Kun ga a can ai bai nuna mai suna kalan wannan ya kalla status ɗin ba. To wannan hanya ita ce yadda za ka yi ka kulle, ko da a ce ka kalla ba za a ga ka kalla ba. Ko da ka kalla to ba za a kalla gashi nan wane ya kalla ba. To wannan hanya ce ake bi wadda ake kulle, ko da ka bi ka kalla ba zai nuna wane ya kalla ba, sai dai kawai ka yi sha'aninka, amma ba zai nuna masa ka kalla ba. Haza wasalam, mun gode da kallon bidiyon mu da aka yi. Thank you so much.